Najeriya sun yi fatali da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙarin kuɗin harajin VAT a cikin ƙunshin sabuwar dokar haraji. Sai dai gwamnonin sun ce sun amince da wasu sadarori da kuma gyara wasu ɓangarori gabanin amincewa da waccan doka.
To yanzu wannan amincewar da muka yi ya saka ama kowa adalci yanzu, kuma mun zo na mun duba tsarin, mun ga cewa babu wata jiha da za a cutar da ita a ƙasar nan gabaki ɗaya.
Ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Kuma daman mai girma shugaban ƙasa tuni ake zargin ya samu gurɓatattun sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Ba wani wanda ya isa ko ya ɗaga hannu in banda Sanata Indimi ne gatan talakan Najeriya.
Duk abin da ake gudu din gashi dai yanzu an dawo kan turbar da Sanata Barau Jibrin Mali ya ce abu tun a farko na kan aje a tsefe wannan dokar, a tabbatar da abubuwan da suke mafiya alkhairi a ciki, a tabbatar da su, wanda suke mafiya muni a cire su daga ciki.
Masana tattalin arziki sun ce ba cinya ba kafar baya akwai manyan illoli da wannan sabuwar dokar haraji za ta yi wa arewacin Najeriya, wanda ba lallai haifarwa da yankin ɗa mai ido ba, ganin yadda ake ƙoƙarin azurta wani yanki tare da talauta ɗaya ɓangaren.
Daga yanzu a riƙa tattara harajin kayayyaki da aikace-aikace a inda aka siyar da kayan ko a inda aka yi amfani da su, domin mu muke da yawan kasuwanni. Amma in ka ce wai a inda aka yi kaya ko a inda rassansu suke, to kaga kenan kura da shan bugu, ƙato da ɗaukan kolaftin kaya.
Bayan ɓullar wata ƙungiya mai rajin tabbatar da an samu daidaito tsakanin tsohon gwamnan Kano Kwankwaso da kuma Ganduje. Yanzu haka dai Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce ya karɓi wannan tsari, kuma lokaci yayi da ya kamata a sassauta mugunyar adawar siyasa da ake yi wa juna.
Amma a ce muna tunani muna da mutumin da yake kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma muna lalata shi. Saboda haka duk maganganu da muke da abubuwa na siyasa, sai mun yi tunani da hankali da ilimi, ba mu ɗauki ƙiyayya da hassada da bana so ka zama kawai zama ita muka kalla a ce mun lalata national treasure ɗinmu kuma ɗan Kano.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Da alama dai batun sabuwar dokar haraji da yiwuwar ya samu wucewa a zauren majalisar dokokin ƙasar nan, bayan wani zama da gwamnonin ƙasar suka yi tare da amincewa don ci gaba da aikin tabbatar da wannan doka da ya samu suka da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa. Batun gyaran dokar dai ya jawo rarrabuwar kawuna tsakanin ɓangarorin ƙasar nan, musamman al'ummar yankin arewacin Najeriya da suka yi zargin cewar sauyin zai iya yi musu illa ga tattalin arziki. A zaman da gwamnonin suka gudanar a Abuja, sun yi gyare-gyare ga ƙudurin harajin ɓangaren rabon harajin kaya na VAT, wanda shine ya fi janyo cece kuce, inda gwamnonin suka ce ba sa goyon bayan ƙarin harajin a wannan lokaci sakamakon halin matsi da al'ummar Najeriya ke ciki. Kazalika gwamnonin sun yi fatali da sashin da ya ce zai ba da damar rushe asusun tallafawa manyan makarantu wato TETFund da kuma hukumar fasahar zamani ta NITDA da dai makamantansu. Tun da farko dai sabon tsarin rabon harajin VAT da ke kunshe a ƙudurin yin gyara ga dokar haraji da shugaba Tinubu ya gabatar wa zauren majalisar dokoki ya buƙaci a ware kashi 60 cikin 100 domin rabawa gwargwadon adadin kuɗaɗen da gudunmawar da kowace jiha ta bayar, wanda hakan ya ninka har sau biyu akan asalin tsarin da ake amfani da shi na kashi 20 cikin 100. Shawarar da gwamnonin suka yanke ya nuna cewar an ƙara kashi 10 cikin 100 a kan tsarin da ake amfani da shi a yanzu, yayin da aka zabtare kashi 30 cikin 100 daga abin da sabon tsarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya shaida cewar wannan gyara da suka yi sun yi imanin ba zai cutar da kowane ɓangare na al'ummar wannan ƙasa ba.
To yanzu wannan amincewar da muka yi ya saka ama kowa adalci yanzu nan, kuma mun zo na mun duba tsarin, mun ga cewa babu wata jiha da za a cutar da ita a ƙasar nan gabaki ɗaya. A yanzu sabon kasafin da aka yi shine kashi 50 shine aka tsara domin a raba ma Kowane jiha daidai da daidai, kowane jiha za ta samu kashi 50 a duka tarin da aka yi, daidai da daidai kenan. Sai kuma kashi 30 shine za a ba ma jiha akan abin da ta iya tarawa. Sai kuma kashi 20 shine za a amfani da shi domin yawan al'umman kowane jiha. Abu na biyu kuma, a cikin dokan ka sani akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati irin su TETFund da aka ce su ma za a yi ƙoƙari bayan shekaru kaɗan a daina ba su kuɗi. To amma a wannan zaman da muka yi mun ce ba mai yadda ba. A dalilin haka kuma an soke wannan tsari a wannan ƙuduri da za a tafi da shi na haraji. Sai kuma akwai ma'aikata wanda ake karanta NITDA, ita ma da abin zai shafe ta, amma yanzu a zaman da muka mun ce ba mai da a taɓa ta ba. Bayan ita kuma akwai MINASEMI, to shi ma wannan mun ce ba mai da a ce an taɓa wannan ma'aikata ba. To duk wannan gyare-gyare an yi. Dama waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da ya fi damun al'umma. Baya kuma sai abin da ya shafi haraji ta harkan abubuwan da ya shafi harkan noma da kuma abinci. To kamar yadda ka sani, in ka duba sai ga cewa in aka ce za a sa haraji ga harkan noma da harkan abinci, to al'umma za ta gayyara. Domin ita harkan doka dama yana buƙatar muhawara. Ba a ce wai kar a yi muhawara ba, ba a ce wai kar a ce ba a yi da wani abu ba. To ni ina ganin duk abin da aka yi har zuwa yau shine demokradiyya. Demokradiyya shine kowa ya faɗi ra'ayin shi kuma kowa ya kare martaban shi da na mutanen shi.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Uba Sani na jam'iyyar APC. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a lokacin da ahalin jam'iyyar PDP sun ce dama sun san arina kan wannan sabuwar dokar harajin, inda ma suka ce sun zargi gwamnatin tarayya na iya bawa gwamnoni damar kuɗaɗen ƙananan hukumomi, kamar yadda shugaban ya ambata lokacin da ya gana da gwamnonin a jihar Legas. Gwamnatin tarayya dai ta ce a ƙarshen watan nan na Janairu za a fara bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye a asusunsu domin fara gudanar da tsarin nan na ƙananan hukumomin su tsaya da kafafunsu. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan yaɗa labarai, Sunday Dare, ne ya bayyana hakan lokacin wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Arise, inda ya ce shugaban ƙasar zai bi hukuncin kotun koli sau da kafa don ganin an bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Sai dai kuma ahalin jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce dama fa duk wani tsari da gwamnatin Tinubu za ta zo da shi ba zai zama sauƙi ga al'ummar ƙasar nan ba.
Tuni na ce ba wani mahaluki da ya isa hana mai girma shugaban ƙasa tabbatar da wannan mugun muradin ko mugun taƙidi akan magana harajin baɗin nan. Amma mutane suka yi min ca cewar hasada ce wajen ba gwamnatin jam'iyyar PDP ba ce take gwamnati. Yau gashi ana magana cewar gwamnoni sun yi rigen gaba akan amincewa akan wannan magana harajin, domin ana zargin za a ba su kuɗaɗe su yi rubda ciki akan dukiyar al'umma da ake zargi da mai girma shugaban ƙasar da su kansu za su daka wawa akan dukiyar al'ummar talakan Najeriya. Saboda haka ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Kuma daman mai girma shugaban ƙasa tuni ake zargin ya samu gurɓatattun sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Yau ina tabbatar maka ba wani wanda ya isa ko ya ɗaga hannu in banda Sanata Indimi ne gatan talakan Najeriya. Saboda haka duk wanda suke wa PDP open eyes a baya, yau an ba su mukamai, ina tabbatar maka kowanne ya yi lakwas domin dukiya ce a gabansu. Ma ga wani mahaluki da ya isa ya ɗauko jam'iyyar APC a faranti ya zo lungu da saƙo na Najeriya domin yau talakan Najeriya fatan alheri ko kuma ya siya. Ina tabbatar maka a nan talaka zai yi fitadi da jam'iyyar APC, gwamnatin da ana tabbatar maka da ta sama da ta ƙasa mu a nan jihar Kano, wadda ta hana ka lafiya, ruwan sha, ilimi, tattalin arzikin ƙasa, hatta uwa uba insecurity, wadda ina tabbatar maka wannan gwamnatin ya gagare ɗan zane mai wuyar ɗaurawa a game da ita. Kuma duk duniya ta yarda defense minister nan, ina tabbatar maka bai cancanta ba. Idan har 'yan Najeriya sun ce rubuta takarda, to mai girma shugaban ƙasa shi kansa a bisa kuskure na jefa bamabamai akan fararen hula da wai ake magana yau, ina tabbatar maka da PDP ce, wallahi da ruwan sha ma ba su bari mu sha a faɗin Najeriya ba, domin ba Masifar da ba su ɗora mana ba, dukiya mun sace, lafiya mun hana, salwantar da rayukan mutane, amma yau fatan alheri ake wannan gwamnatin jam'iyyar APC. Saboda haka talaka, na tabbatar ma ka ɗaura ɗamara ta jan wahala a wannan gwamnatin wadda ba ta taɓa sassauta maka ba. Babban matsala ka 2027 ita ce jam'iyyar PDP.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai kuma masana tattalin arziki a Najeriya sun ce matakin da gwamnonin suka ɗauka maslaha ce ga tsarin yadda gwamnatin tarayya ke gudanar da ayyukanta. Duk da haka akwai illoli guda biyu da za su iya cutar da arewacin Najeriya. Dr. Abdulsalam Kani, guda cikin masu fashin baki kan harkokin kimiyyar siyasar tattalin arziki, ya yi ƙarin haske kamar yadda za ku ji.
Mataki da gwamnoni suka ɗauka a Najeriya ita ce maslaha, duk da ita ɗin ma an cutar da arewacin Najeriya, domin muna ta faɗa manyan illoli guda biyu da ke ƙunshi a cikin wannan doka ta gyara haraji. Na ɗaya daga ciki, dokar ta ce yawan al'umma yanzu a riƙa bashi kaso 20 maimakon kaso 30. Kaga a nan wajen arewacin Najeriya da yawan al'umma yake amfanar da mu, to an rage mana kaso 10. Kaga an cutar da mu kuma an fifita sauran 'yan uwanmu jihohi na kudancin Najeriya. Ɗaya kenan. Sannan babbar illa, muna ta faɗa, harajin kayayyaki ana tattara shi ne a inda aka yi kaya ko inda aka yi assembly ko inda aka yi processing ko inda rassa na kamfaninnuwan da suke samar da kayayyakin suke a Najeriya, ba a inda aka sai da kaya ko aka yi amfani da kaya ake tattara VAT ɗin nan ba. Kaga kenan kaso mafi tsoka, kimanin kaso 80 ko sama da haka, ana remitting ɗinsa ne a Legas da Osun da Ogun da makamantansu. To yanzu wannan dokar da aka zo da ita sai ta ce kowace jiha a Najeriya a kowane wata ta riƙa riƙe kaso 60 na adadin harajin kayayyakin da aka yi remitting a jihar ta maimakon kaso 20 da ake amfani da shi. Kaga kenan so ake a fifita jihohi irin Legas, irin Osun, Ogun da makamantansu, a cutar da arewacin Najeriya. Shi yasa ni fuskanta ta guda ɗaya ce: matuƙar sun dage akan wannan dokar sai an aiwatar da ita haka, to muna roƙon majalisa ta yi gyara guda biyu. Na farko, yawan al'umma a bashi a kaso 30 ɗinsa da yake. Wannan da suka ce kowace jiha ta riƙa riƙe kaso 60 na abin da aka yi remitting a jiha ta maimakon kaso 30, mun yadda da shi, amma a gyara guda ɗaya. Daga yanzu a riƙa tattara harajin kayayyaki da aikace-aikace a inda aka siyar da kayan ko a inda aka yi amfani da su, domin a ilimance demand ne yake creating supply, domin mu muke da yawan kasuwanni. Amma in ka ce wai a inda aka yi kaya ko a inda rassansu suke, to kaga kenan kura da shan bugu, ƙato da ɗaukan ko laftin kaya ko abu mai kama da haka.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, guda cikin masu fashin baki kan harkokin kimiyyar tattalin arziki a Najeriya. To amma kuma ahalin siyasar jam'iyyar APC, musamman magoya bayan Sanata Barau I Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, sun ce dama sun san Sanata Barau ba shi da hannu wajen ganin an tabbatar da waccan doka lokacin da ya jagoranci zaman majalisa, wanda har ta kai ga wasu al'umma na sukarsa dangane da wannan doka. Comrade Khalid Fara'a ya ce yanzu gaskiya ta yi halinta, a don haka gwamnoni sun wanke Sanata Barau.
Lokacin da aka kawo maganar dokar gyaran harajin nan, mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya a majalisa ya karanta dokar ne kawai a kamar yadda aka kawo ta, sannan kuma ya kira akan cewa yana jan hankali kuma ya a ƙoƙarin kafa kwamiti domin a je a samo masana su zauna su tantance wannan dokar kuma su tsefe ta, su ga menene yake mai amfani wanda zai amfani arewacin Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya, me zai amfane su, me zai cutar da su, a ƙarƙashin jagoranci da kuma gudanarwa ta.
Ta masana, abin da yake mai kyau a tabbatar da shi, wanda yake mara kyau a cire shi a ciki, a canza shi da abin da yake mai kyau. A lokacin mutane suka fito suka yi ca suna ta sukar mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya saboda kiyayya da kuma wani mugun nufi da suke da shi, har da wasu gwamnoni a ciki da suka samu suna ta surutai, musamman ka ɗauko irin gwamna Zulum. To alhamdulillahi, jiya wannan dokar ƙarƙashin jagoranci da wannan masanan da kuma lauyoyi da malamai da suwaye duk da aka zauna aka tattauna, aka kuma tabbatar da abubuwan da suke ciki masu kyau. Yanzu wannan dokar gabaki ɗaya, a jiya maganar da nake, gwamnonin Najeriya gabaki ɗayansu sun zauna sun rattaba hannu akan wannan dokar cewa sun amince da ita, ciki kuwa har da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, har da kuma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum, har da shi a cikin gwamnonin jiya da suka rattaba hannu sun amince da wannan dokar gyaran harajin. Duk abin da ake gudu din gashi dai yanzu an dawo kan turbar da Sanata Barau Jibrin Mali ya ce abu tun a farko na kan aje a tsefe wannan dokar, a tabbatar da abubuwan da suke mafiya alkhairi a ciki a tabbatar da su, wanda suke mafiya muni a cire su daga ciki. To yanzu gashi ta tabbata, kuma gwamnoni gabaki ɗayansu sun sa hannu sun rattaba. Yanzu wannan abin ya zama doka kuma sun amince da shi.
Comrade Khalid Fara'a kenan, ɗan siyasa na jam'iyyar APC Kano. To idan muka shiga wasu al'amuran siyasar, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Madobi da matashi Aminu Rikadawa ke mamakin yadda gwamna Abba ya yi musu alkawarin wasu ayyuka amma har yanzu ba su gani a ƙas ba.
Akan abubuwan da ka fito kafar yaɗa labarai kake cewa alƙawuran da ka ɗauka a lokacin yawon kamfen shi kake cikawa. Haka ce ta sa ka rushe wa mutane guraren da suke yin kasuwanci. To mu ina alƙawarin da ka je har garinmu na Rikada, ka je ƙaramar hukumar Madobi, ƙaramar hukumar gwamnan Ɓoye, ka yi alƙawarin za ka ƙaddamar mana da hanya ta garin Rikada da sauran hanyoyi a ƙaramar hukumar Madobi, amma shiru muke ji. Kenan alƙawarin da ka ɗauka dawo da jihar Kano baya a ɓangaren kasuwanci shi ka iya cikawa, baka iya abin da ƙananan hukumomin ƙauyuka za su san cewar alƙawarin da ka ɗauka gaskiya bane. Mu dai muna tuna maka cewar hanyar mu fita garin Rikada, lokacin da Madugu zai je yi bituwar wasu ayyuka a ƙaramar hukumar Madobi, an turje mana ita, an rufe mana hanyayen hanyar ruwa, domin idan yanzu ka fito da garin Rikada sai a ce da ƙarami aka zaro ka. Wannan ba alƙawari ne ka ɗauka ba, shi ba za a cika shi ba.
Za a iya cewa kawai adawa ce kawai irin taku, amma ana ganin ma wai al'ummar Madobin cewa suke son barka da wannan gwamnati.
Al'ummar ƙaramar hukumar Madobi kullum ba mu san daɗin dimokuraɗiyya ba in ba jagora Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ne ya samu wata dama izo ina ayyukan alkhairi ba, mu ba mu san mecece ma dimokuraɗiyya ba. Amma wannan kira da muka yi zai je kunnen jagoran talakawan Kura Madobi Garin Malam Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Wannan daman aikinsa ne, mazaɓu 12 na Madobi, kai ka fito da mu daga cikin lungu da saƙo, kai mana ayyuka a gwamnatocin baya. Yanzu ma muna kiran ka, abin da ka sani ka ɗora daga wannan ayyuka yi isa talakawan ƙaramar hukumar Madobi ba su san kowa ba sai kai Musa Ilyasu.
Amma ina aikin da ɗan majalisa yake ta yi ake ta cewa son barka ƙananan hukumomin nan guda uku?
Ai wannan ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, 'yan Kwankwasiya ma makafin ne ma idan su ya buɗe suka san ba mai taimaka al'umma bane wannan, ba za a ƙara zaɓarsa ba. Daman Musa Ilyasu Kwankwaso muka zaɓa, suka je suka yi abin da suka yi, suka kawo mana wannan bara gurbin, kamar yadda suka kawo mana rubabban ɗan majalisar jiha wanda a garin da aka haife shi ya kasa samar da transformer kwana da kwanaki, kusan shekara guda da wani abu babu transformer a cikin garin Madobi, wuta ba ta zuwa.
Sai dai kuma Aminu Rikadawa na kokawa kan yadda ya ce babu wani aiki da gwamnatin Kwankwasiya ke yi wa yankin da sanata Kwankwaso ya fito, wato Madobi. Shi kuwa matashi Junaidu Ibrahim, ɗan gwagwarmayar siyasar jam'iyyar NNPP, ya ce su fa a matsayinsu na Kwankwasawa dole ne su gode wa gwamna Abba bisa ayyukan da yake yi, wanda ya ɗau hanyar share tarihin siyasar wasu gwamnoni a jihar Kano.
Jihar Kano ta yi dacen gwamna saboda ba a taɓa samun gwamna tun lokacin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba a samu gwamnan da ya yi aiki ya waiwayi jama'ar jihar Kano, ya yi abin da jihar Kano take buƙata, jama'ar jihar Kano suka yaba masa sama da injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma misali a shekara ɗayan nan da ya yi da rabi shine har zai shafe tarihin wasu gwamnoni da aka yi a baya?
Gwamna ya ɗebi ɗalibai ya kai ƙasar waje, gwamna ya ɗebi ɗalibai ya bar su a cikin gida suna karatu, gwamna ya ce ilimin jihar Kano kyauta ne, gwamna ya ce lafiyar jihar Kano kyauta ce. Gashi yanzu an ɗauko tsaftace jihar Kano. Sai mun ƙara gaya wa mai girma gwamna, a cikin kwamishinonin da ya yi akwai na kirki, akwai bara gurbi har yanzu.
Su waye bara gurbin da suke?
Lokaci yana nan za mu zo mu kama sunan bara gurbi. A nan nake son in yabawa ciyaman na ƙaramar hukumar Kabo bisa tiritiri da yake yi da al'ummar ƙaramar hukumar Kabo. Mazaɓu 10 suna cewa mi maka jinjina bisa ƙoƙarin da kake yi wajen hidimta musu. Kwamaran Lawan na Jume da kai da sakatarenka, mai girma gwamna, wa'annan su ne za su kawo ma Kano ta Arewa da izinin Allah a lokacin da kake so. Kuma a nan muke.
Yabawa dan giwa giwa ne wannan kwamishina na matasa. Muna daɗa tabbatar maka da cewar wallahi tallahi jama'ar jihar Kano matasa suna tare da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai kuma gwamnan Gandu Tijjani, shi ma mai girma gwamna muna daɗa kira a gare ka, ka jawo shi kusa da kai. Saboda me? Saboda wannan mutumi fa wallahi ɗawainiyar da yake yi a kanka kakab jihar Kano, inda wanda ya bada gudunmawa aka ci zaɓen ka to shine na biyu. Gwamnan Gandu wakilin al'umma ne a gare ka, shi ya ce duk mai neman gwamna ya neme shi. Mai girma gwamna, a jawo gwamnan Gandu kusa da kai dan Allah. Muna godiya, muna yaba maka mai girma gwamna.
Junaidu Ibrahim, ɗan gwagwarmayar siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. To kamar yadda aka sani dai, an san yadda aka ja daga tsakanin tsaffin gwamnonin jihar Kano da suka haɗar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda har yanzu ake taba ba tsakani. Sai dai kuma kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, Honorable Abdulmumin Jibril Kofa ya ce lokaci yayi da za su kafa ƙungiyar da za ta daidaita ɓangarorin biyu domin guduwa tare da kuma ceto jihar Kano. A wannan rana ma dai Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce yana tare da masu wannan ra'ayi, kuma dole ne su sassauta yadda ake gudanar da mugunyar adawar siyasa a tsakanin magoya bayan ɓangarorin biyu.
Samun haɗin kai da sulhu tsakanin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shugabanmu uba Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na ƙara maka da Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Kabiru Gaya, domin waɗannan mutane ne da suka yi gwamnoni a jihar Kano kuma suka yi shura suka kai matakin damawa da su a national level. Domin mutum zai iya yin gwamna, amma matsawar bai iya gwamnan yayi ya gama, to na tabbatar maka iyakacinsa jiharsa. Amma duk mutumin da aka ce ya kai yayi takara ta shugaban ƙasa, ya kai i zama national chairman, ya kai yayi sanata, i daɗa yin sanata, ya kai yayi minista, kuma i zama mai amfani da kai kawo, ba kawai ma sanatan haka kawai ba, ba kawai ministan haka kawai ba. To waɗannan mutane sun kai duk irin jam'iyya da za a yi, duk irin cikumar ɗin da za a yi, za ka ga an yi tafiya tare da su. Kuskure ne abin da mai girma gwamna ya ɗauko zai yi ya fasa yi, ba ƙanƙanin kuskure ba ne, domin hasanarwa na ji ta wani kwamiti da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi tunanin yi na haɗa kan manyanmu na jihar Kano domin saita Kana, domin yin abubuwa wanda suke na taimakon jihar Kano. Amma ya aka sai fasa yin wannan abu? Siyasa ce, wanne ya hana shi, me ya faru, Allahu alamu. Amma wannan abun da mai girma gwamna ya yi shi, shi ne da nasarar abin, shi abin zai taimaka. Domin in aka yi rallying al'ummar jihar Kano da 'yan kasuwarmu da sarakunanmu da 'yan siyasarmu da attajiranmu da tijanmu, aka ce an samu wani akushi ɗaya da ake magana da yawu ɗaya, to wannan abu zai taimake mu ne ba kaɗan ba. Amma a ce muna tunani muna da mutumin da yake kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma muna lalata shi. Saboda haka duk maganganu da muke da abubuwa na siyasa, sai mun yi tunani da hankali da ilimi, ba mu ɗauki ƙiyayya da hassada da bana so ka zama kawai zama ita muka kalla a ce mun lalata national treasure ɗinmu kuma ɗan Kano, wanda duk waɗannan mutanen da muka faɗa yau in aka ce muna da lamba ɗaya, ba ƙaramar sutura ba ce tare da mu. Wannan tsari da kuka ɗauka ya kamata a yi shi da duk mutanen da aka taho da su, sanatocinmu kamar Sanata Kawu Sumaila misali da Kabiru Ririn. Wannan layin da kuka saki, wallahi tallahi idan Allah ya kaddara muku wahala, wannan mutanen ne za su yanka muku kazar wahala, kuma sai kun fige ta, da Sanata Kawu Sumaila da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Kuma idan aka ce ana neman rallying support na al'umma, wannan mutum biyu ba kankanin role suke playing wajen gyarawa ko rusa ba. Duk wanda ka zaɓa za su yi maka. To don haka ya kamata mu tunaninmu ya wuce iya bambancin ra'ayin siyasa. Idan jihar Kano za ta samu wani al'amari da zai zama nasarar ta, ya kamata mu tunani akan wannan direction din, mu kuma tabbata mun samu wannan abin, mun samu nasararsa.
Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi kenan, shugaban hukumar kula da ingancin kayayyaki, wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.